Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo. Kamar kullum, ni ne naku Ɗaha Aminu Chindo, CEO na Digital Computer Institute kuma CEO na Ɗaha Alkurush Tech TV a YouTube. So insha Allah a bidiyon mu yau za mu duba menene Linux, wane ne ƙirƙiri Linux, menene amfanin Linux a kwamfuta, ya nau'ukan Linux suke. Sai ku biyo mu a bidiyon daga farko har ƙarshe saboda bidiyon yau ba zai yi tsawo sosai ba. So da farko dai, sunan wanda ya ƙirƙiri Linux sunansa Linus Torvalds, an haife sa ne 28 December 1969. Sannan Linux karan kanta, ita Linux da muke ji, wato ita Linux karan kanta ita abbreviation ne, wato tana da ma'ananta. Ma'ananta shine Lovable Internet Not Using XP. Wannan shine ma'anar Linux. Sannan muna da nau'ukan Linux da muke amfani da su. In ba ku manta ba, a baya mun yi magana akan Windows, inda muka ce akwai Windows 8, Windows 7, Windows 10, Windows 11. So ita ma haka Linux tana da nau'ukanta. Akwai Fedora, sannan muna da Ubuntu, muna da Linux Mint, muna da Debian, muna da Slackware. Debian ɗin nan ita ce babba a cikinsu saboda Debian ita na expert ne sosai. Sannan Linux da muke gani, mafi yawancin waɗanda suka fi amfani da Linux hackers ne. Sannan ana yin web development a cikin Linux, ana programming a cikin Linux. A gaskiya ita Linux daban take. Linux tana da daɗi sosai, sannan tana da sauƙin amfani. Linux a gaskiya tana da matuƙar muhimmanci. Yana da kyau a ce kowa ko da dual booting ne. Abun da nake nufi da dual booting shine za ka iya haɗa Linux da Windows a kwamfutanka. Da zaran ta gama booting, in ka kunna kwamfuta ta gama booting, za ta baka dama kana son ka shiga using Linux ne ko kana son ka shiga using Windows. So kaga za ka iya sa Linux da Windows a kwamfutanka ka ringa amfani da shi. So a gaskiya Linux yana da matuƙar muhimmanci. Yana da kyau a ce kun je kun sauke Linux. Sannan mafi yawancin fima-fiman da kuke gani, za ku ga cewa irin ana rubutu, za ku ga rubutu da yawa na zuba, irin kamar hacking na rubutu haka yana zuba. So mafi yawancin waɗanda suke wannan rubutu ɗin suna amfani ne da Kali Linux. Wato suna amfani da Linux. Za ku ga an yi rubutu hacking, nambobi, ruwan rubutu na fita haka. Za ku ga wannan abun yana ta yawo sosai, rubutun na zuba kamar ruwan rubutun ake yi irin wannan. So mafi yawanci za ku gani suna amfani ne da Linux saboda Linux su ne suke da wannan abu. Na san wani zai ce ai a Windows ma akwai. Yes, a Windows ma akwai. Yanzu haka in kana da Windows a kwamfutanka, ka je ka rubuta Windows R, sai ka rubuta CMD, ka danna Enter, sai ka rubuta help. Kana rubuta help, za ka ga wannan rubutun sun fito. So mafi yawanci fima-fimai suna amfani da wannan abun suna mana ƙarya. Za ku ga suna nunawa kamar hacking na gaske suke yi, kuma ba hacking na gaske ba. Kawai ana yi ne don mu idan ba mu sani ba a ɗauke mu wani iri haka. So ban son bidiyon yayi tsawo sosai, a nan zan dakata. Da wannan nake cewa wassalam, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Idan yau ne farkon ziyartar ku wannan channel tamu ta Al Kurush Tech TV, so kuma na subscribe, ku danna ƙararrawa, ku zaɓi all. Don kun kasance kuna bibiyan mu a cikin wannan channel mai albarka, sai ku yi liking na bidiyon, ku yi sharing, ƴan uwa na arziki su samu su amfana. Idan kuma kuna group namu na WhatsApp ne, so masha Allah, duka ɗaya ne. Da wannan nake cewa wassalam, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.